Wajibinmu ne mu tashi, ko da mutum baya siyasa a wannan marar da aka ce Ganduje ne gwamnan Kano, kuma yake so ya kawo mana wani Gandujen da gwara wannan Gandujen da shi. To wajibinmu ne mu tashi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhafu al-iman. A zo a yanka filin masallaci, kana musulmi kana zaune ka ce wannan ba munkari ba ne. A tafi makabarta a je a haƙe a ɗora kankare a gidan mai, kai a wajen ka ba munkari ba. To yaushe za a yi munkari kuma? Sannan ku lura da wani abu, mutanen da suke tattare da mutanen nan, jiya na yi hira a wani gidan rediyo, na ce ita Kwankwasiya kowa ma yana son ta, Kano family ce ta Kwankwasiya, amma ba za a rasa wasu tsiraru da ba sa son ta ba. Ba sa son Kwankwaso ko ba sa son Kwankwasiya saboda suna samun kuɗi a wancan layin, su ne kaso na farko. Ko kuma wanda aka ɗaure da igiyar zato ba su samu ba, amma suna sa ran za su samu. Ko kuma irin mutanen nan da bature yake cewa irin ka ga mutum an ce sadist, shi duk harkar mutunci baya, ya fahimci cewar can ba mutunci, nan ne da mutunci, to shi yana goyon bayan rashin mutunci. To su ne kawai ba sa yin Kwankwasiya. To mu gode wa Allah da muka samu kanmu a cikin wannan layi. Kuma an ce taghyirul munkari wajibun, ba sunna bace, ba mustahabi ba ne. In har mun yarda munkari ake, ku lura mutanen da suka kafa gwamnatin Ganduje a 2019 kowa ya san su waye, yan daba ne. Shi kuma ɗan daba idan ya kafa gwamnati ba appointment yake jira a mai mukami ba, ba kwangila yake jira a bashi ba, abin da yake so a masa a bashi ya ci karansa ba babbaka. An biya su a gwamnatin nan ko ba a biya su ba? To yanzu sai mu zuba ido a kuma zuwa wani ya zo ‘yan daba su sake kafa mana gwamnati? Suna da mataimaka barayin zaune wanda ake zuwa a yanka filayen jama'a su siya. Su ma burinsu kawai a kafa wannan gwamnati domin kayan satan da suka siya ya tsira kuma su ci gaba da siya. To su nawa ne? Za mu zuba ido ne kawai a ci gaba da mana rashin mutunci irin wannan? Ba zai yiwu ba. Kuma na san akwai malamai a nan. Imrul Qais yana faɗan wata magana, yana cewa baka sahibi lamma ra'a darba duna wa aikana hanna lahi qali bi Kaisar. Fa qultu lahu la tabki aynuka innama nuhawilu mulkan aw namutu fa nu'zara. Wata ruwaya kuma ga malamai, la tubki aynaka, maf'ulun bihi, ko kuma la tabki aynuka. Ni dai ɗan ƙaramin almajiri ne. Wata ba dai abin da yake faɗa, an ƙwace mulkin da shi ya kamata a ce yana kai, tunda na mahaifinsa aka ƙwace. Ya nemi gudunmuwa zai je an so fansa ya ƙwato wannan mulkin. Wanda ya tafi raka shi ya sha wuya har ya sa kuka. Fa qultu lahu la tabki aynuka, idan ka daina kuka. Wannan mulkin fa sai mun an so kayan mu. Gwara mu mutu a hanya an so shi, sai a ce wani da yana da rai da ya an so haƙƙinsa. Amma muna zaune muna ji muna gani wani mutum da sunan wai shi ɗan ta'adda ne, kuma mafi yawanci ma baƙi ne. Ka zo unguwata kana baƙo ka kore ni, to yanzu kuma me amfani na? To saboda haka muna fatan a yi zaɓe lafiya ranar Asabar a gama lafiya. Ita ce ranar ‘yanci, ita ce ranar mutunci, ita ce ranar addini, ita ce ranar kowane irin abu da zai kama da halayen mutane. Saboda haka zancen ma ka yi tunani ko a zo a ce maka ai sun haɗa baki da wani, ko sun kaza, ko za a yi kaza, mu ba abin da ya shafe mu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk abin da suka shirya, kare kai wajibi ne a addinin musulunci, a kuma kundin tsarin mulkin kowace ƙasa ce, in dai ba ƙasar mahaukata ba ce. Bayan da za a ina zaune ka zo ka yi min ta'adda, ina jin ka ina gani, in ce wai a sai hukuma ta zo. Kan hukumar ta zo, idan ka riga ka illata ni, hukuma ba za ta daka wa raunin nan tsawa na koma yadda nake da ba. Ko za ta iya? Ko an kashe ni za ta dawo da ni? To me Allah ya ce wanda ya halarci hukumar? Faman itada alaikum Alaihi bi misli ma atada alaikum.
Fa'tadu alaihi.
Haka Allah ya ce. Kuma in aqabtum fa aqibu uqibtum.
bi misli ma
Ba za mu ci gaba ba, nan za mu tsaya. Shi ne kawai. Saboda haka ranar Asabar sai ya tun ba wani dalili da zai sa ranar Asabar ma a fito wai zaɓe ka ce wai kai gentleman ne, wani zai tafi wai shi mara mutunci ne. A ranar Laraba suna cewa dirma addahari haisu ma dara. Yadda ka zo ka tadda mutane, kai ma ka rikice ka zama yadda suke kawai. Ina fatan mun fahimta. Ba zuga mutane nake ba. Wannan duk abubuwan.
Abubuwan da kuka ji na faɗa ba ni na rubuta ba, kan san za a haife ni matar da su ne. Saboda haka mu gudu tare mu tsira tare. Magana ce ta nan da kwana 4 Kano ta dawo hayyacinta insha Allah. Kano ta samu mutunci, Kano za ta koma akan saiti. Saboda haka ba a samun yanci ta sauƙi. A tarihin yanci da ba mu ko manta 2011 ne, duk wani wanda ake jin wai a kabira mujrimi hali baya son Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu mata suka sai dai in sun mutu Kwankwaso zai dawo Kano. Ba haka ba ne? Shugaban ƙasar lokacin bai da maki a siyasa da yake Sanata Kwankwaso. Sanata Kwankwaso bai dawo ba? Ba wata propaganda, mafi yawancin ma abubuwan da suke yaɗawa ƙarya suke yi, propaganda ce wai a razana mu ne. Amma mutanen nan an riga an gama da su. Ba a fafa gura ranar tafiya. Na faɗa ce da dai wata hira na ce ni na zaci Gandujiya yadda jagoranta ya ce tsiyan nasara sai za shi gida. Ganduje kuma ba zai kuma tsayawa takara ba. Har ya rufe da dariya. Na ce ai na zaci har abada ba takarar a Gandujiya. Kwatsam da yake Allah sarkin adalci ne, sai ga Ganduje a Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado ya fito takara. Dan wannan takarar ba da yaro aka yi ba, da baban yaro. Kuma wannan yanki sun nuna cewar su ɗan halal. To ya mu gaba ɗaya al'ummar jihar Kano, wannan takarar ta Gawuna ba da Gawuna muke takara ba, da Ganduje muke kawai. In ni ne shi na san na yi abin da ni a tsawon shekara 8 ɗin nan, to zan fita daga jam'iyyar ko kuma in ce bana jam'iyyar APC ba za ta yi takara ba. Amma da yake Allah sarkin adalci ne, sai aka mantar da tunanukansu, suka fito a tunaninsu rubutu za a yi. Sai yanzu an zo lokacin da ba canji, suka gane cewa rubutun nan ba zai yi ba. Shine wai suna ba mutane haƙuri, wai sun san sun yi laifi amma za su gyara. To wanda ya yarda da su, in suka samu dama, in suka rufe shi da duka ma ladan sadaka za a rubuta musu. Saboda haka lokaci ne da za mu fito mu kwaci yancin mu, mu tabbatar kuma an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya da alfarman manzon Allah. Allah Ubangiji ya bawa mai girma Injiniya Abba nasara. Allah ya tabbatar masa da nasararsa. Duk wani mai shirin ya zo ya kawo fitina ko tashin hankali ko ya kwaci hakkin da ba nasa ba a zaɓen Kano, alaihi da'iratu saw. Allahumma arsil alaihim tayran ababil. Allahumma arsil alaihim tayran ababil. Allahumma arsil alaihim tayran ababil. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا